أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Malam Dawud, da kana nuna wata lamba ko kun fara karanta mu karasa ta ba, haka ne? Wato wajen hadisin a abin nan Jabir dan Abdullahi kada su law bita min akhika tamran fa asabathu ja'iha, shine ina har zuwa ƙarshe. Wa fi riwayatin lahu anna an-nabiyya amara bi wad'il jawa'i, manzon Allah yayi umarni da me? Bi wad'il jawa'ihi, da mayar da cinikayyar da annoba ta zo ta auka ta cinye amfanin gonar. Wannan cinikayyar sai a mayar da ita. Abin nufi, wanda ya sai abin sai ya zo bayar, sai ya zo wurin wanda ya sayarwa ya ba shi kuɗin sa. Idan ya so hasara ta shafi mai shi amfanin gona, kamar yadda muka bayani. To a kasa sai sa lamba, ya ce aljaihatu al'afatu tusibu thimara fa tuhlikuha. Wato abin da ake nufi da ja'iha shine wata annoba da za ta zo ta aukawa amfanin gona ta lalata shi. Sai ce wal amru bi wada'il jawaihi amru nadabin inda al akthar, umarni cewa idan ka sai amfanin gona wurin mutum, kafin ka zo ka girbe sai wata annoba ta zo ta cinye shi, cewa wannan na nuna ka kuma baka kuɗin ka, umarnin da aka yi cikin hadisin umarni ne na mustahabbanci inda al-aksar, wurin yawan malamai, wurin mafiya yawan malamai. La'anna annabi sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i samarati qabla buduwi salahiha, walau kanat al-ja'ihatu ba'da buduwi salahi min mal al-ba'i ala sabil al-wujub lam yakul li hadha an-nahy fa'idatu. Yake cewa abin da yasa aka ce umarnin nan na mustahabbanci ne saboda manzon Allah ya yi hanin sayar da samara, 'ya'yan itace, qabla buduwi salahiha, kafin su nuna. An gane ko? To kenan ba a sai da su sai bayan sun yi mai sun nuna. Falau kanat al-ja'ihatu ba'da biduwi salahi min mal al-ba'i ala sabil al-wujub lam yakul li hadha an-nahy fa'idatu. Sai ya ce da a ce ita amfanin wannan musiba da ta zo ta auka amfanin gona ne ta faru ne bayan amfanin ya riga ya nuna, kuma duk da haka an riga an kulla cinikayya, kuma duk da haka ana ƙirga abin a cikin dukiyar mai sayarwa ne, a ce in hasara ta faru shi ta safa, kuma yanzu hakan ya zama wajibi, lam yakul li hadha an-nahy fa'ida. Yace wai hanan da ke can da baya da wata fa'ida. Wannan ijtihadin Hamid al-Fiqi ne, sauran malamai duk su goyi bayan sa akai ba, sun gudanar da hadisin akan zahirin sa, cewa dai in dai na sayar maka da amfanin gona, na sayar maka da amfanin gona, kafin ka zo ka tsinke kayan ka sai wata annoba ta faru, to annabi na mun umarni da in mayar maka da kuɗin ka, ni ne wannan annobar ta shafa. Abinda malamai suke cewa kan wannan hadisi, kila ka iya cewa to ai tunda an sayar, an saya, an sayar, na karɓi kuɗi kuma na baka dama ka zo ka tsinka, baka daman ka zo ka tsinka kamar ɓangare ne na miƙawa, tunda ka'idar cinikayya dama idan an saya kuma a miƙa abu. To amfanin gona ko kana iya ɗaukar shi da hannu ka miƙa? Dan haka menene abin da ke nuna alamar miƙawa? A takhliya, buɗewa mutum gonar cewa zo ka shiga ka ɗauke kayanka. To wani zai ce to ai tunda dai ka bashi dama zo shiga ya ɗauke, bai riga ya zo ya gaggawa ba har wata annoba ta zo, ai shi ya kamata ya hasara. Sai suka ce a'a, ai wannan at-takhliya din qabdun ghairu tam, qabdun sahihun lakinnahu ghairu tam. Idan ka bashi dama ce a zo ka shiga ka ɗiba, daidai yake da ka miƙa masa, amma ba cikakkiyar miƙawa bace, mutum da ba abu ne ka ɗauka ka bayar da hannu ba, har yanzu da cikin mulkin ka, tunda wannan ƙasar gaba ɗaya mulkin wace ce? Mulkin ka ne, shi amfanin kawai ya saya. To da haka dai wannan shine abin da ya fitowa zahiri. Kuma malaman sukan ƙara bayani cewa idan kamar tambayar da wani ya ɗazu kenan nan gurin, idan na sai gona guda kafin riga in tsinke annoba ta zo ta cinye, kaga zan koma shi ya bani kuɗi na ko shi ke nasara. To idan kuma rabi ta ci fa, ta ci rabi ya fara ɗiba, ta cire, ko da ke cewa ya fara ɗiba daban, ta iya yawa da annoba ta zo bata cinye duka ba, shi ba shine ya fara ɗiba ba, amma da annoba ta zo sai ta cinye rabi, ta bi mai ta bar rabi. Duk da haka a nan gurin yanzu wannan rabin ya zama hasara na shi mai gona, sai ya dawo maka da kuɗin daidai rabi. Ko ta cinye 2 bisa 3 saura 1 bisa 3, sai ka ɗauki 1 bisa 3, 2 bisa 3 kuma ya baka kuɗinka. Duk haka malamai suka yi. Amma idan ɗan abu ne kaɗan ya salwanta irin wanda ba zai iya ƙididdiguwa ba, to wannan sai ka haƙura da li'annahu ghairu muhaddad, abu ne wanda yake ba zai iya ƙididdiguwa ba. Wanda yake cewa mutum ne ya sai flax kamar da yake rubuce a kuma ba a bashi wani garanti ba, kuma sai je gida sai ga baya riƙe zafi, zai mayar ya je ya karɓi kuɗinsa ko ba zai mayar ba?
Ka sai abu sai ka je gida baya riƙe zafi. To a nan gurin tun da dai har kun riga kun rabu, lalle rashin riƙe zafi wannan menene? Aibu ne. Da ka'ida duk abin da ka saya sai ka je ka samu yana da aibu, to kana da dama na ka dawo, ko dai a baka wani abu na kuɗi gwargwadon wannan aibun ka je ka riƙe abin da aibunsa haka, ko kuma ka bayar a baka kuɗinka. Ina fata an fahimta. Ko kuma ka riƙe tare da aibun kai ka haƙura ka sarayas. Dama guda nawa kenan? Guda uku. Ko ya canja maka, in ya canja maka daidai yake da a ce ya baka kuɗin ka kenan, dan ba fata abin nan ɗin kai ba kenan. Wannan dai an sace da dama guda biyu. Idan ka dawo ka ce kai baka yadda ba a canja, kaga yanzu ai ka rushe wacce cinikai ne ta farko, ka kulla me ta biyu, dan ka sai mai aibu, yanzu kuma ka wargaza lissafin sa, ka dawo an ka kulla cinikayya akan mara aibu, ka kamar dai nau'i ne na alfasakh. Ma'ana dai ko ka fasa cinikayyar a baka kuɗin ka, ko kuma a baka daidai kuɗin da ya shafi aibun ka hakura ka riƙe haka, ko kuma kai ka hakura ka riƙe tare da aibun, ka nuna karamci, tunda shi ma kila haka aka sayar masa. To wannan duk wanda kai cikin biyu yayi. Kuma garanti da ake bayarwa na kaje idan ya lalace ka dawo, ya kamata a yi masa iyaka. Ka'ida dai wannan zaɓi da ake bayarwa akan iyakance shi da waɗansu kwanaki ne marasa yawa, amma kuma za mu ga a cinikar yau ana ba mutum garanti har shekara guda. To wannan kuma gaskiya akwai bukatara a ciki, bai kamata garanti ya kai shekara guda ba. Ala kulli hali in mun zo babin da ya shafi wannan mun
Wannan idan kamfanin ne suka bayar suna da suka yi.
ma'amalar da kamfanoni suke ginawa za ka ga yawanci suna zurma kansu da yawa. Wani lokacin sukan cutu, wani lokacin sukan cuci wani. Ko da kamfani ne ya ce ya baka garanti na shekara ɗaya ko shekara biyu, za ka iya cewa bai halatta ba, saboda cikin shekara ɗaya shekara biyun nan ai yadda wani zai riƙe ba haka yadda wani zai riƙe ba ne ba. Wani zai iya riƙe shi shekara 2, 3, 4, 5 bai komai ba. Wani idan ka bashi wata ɗaya sai ya lalata, kuma sai ya dawo da shi ce garanti. Kaga ya dama yadda kowa ke handling din al'amuransa daban da yadda wannan yake. Shi yasa ba haka ake sakin abu wace ƙofa abu da ba, sai a sami illa a ciki.
Ala wani lokaci kamfanoni suka ajiye wannan lokaci a wannan adadin a matsayin gwaji ne na ainihin abinci yana kai labari ko kuma baya kaiwa.
Su sukan yi haka dan akan wato abin nufi a nan gurin su ba su damu ba ko da bai kai labari ba ka dawo a baka kuɗinka, wato dan su su je su kyautata sana'ar su.
Kyautata sana'a su haka ne.
Wannan kuma ba zai hukuncin wani mutum ɗaya ba zai samu bayar da hukunci gaba ɗaya ga dukkan mutane ba kenan. Domin ita shari'a tana magana akan cinikayyar ko da tsakanin ka mutum da mutum, ko tsakanin kamfani da kamfani, ko tsakanin kamfani da mutum ɗaya. Kaga gamamman hukunci kenan. Kaga ba za mu ɗauki wancan abin da dan shi suke ba da garanti ba mu yadda shi ya zanto hukunci am. Ka fahimta ai?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wajen cinikin asu shi ne kama bishiyan biyu da aka yi magana, sai mutum ya sai da ita kuma ya yi ya sa mata gishiri, shi ne wannan abun da ya gano da dabino.
Eh. Eh. Eh.
To aka ce za a iya sai mutum ya saya bishiyan kuma ya saya 'ya'yan. To wannan abu da ya shiga ciki na cewa an hana sai da abin da ba tabbas ba.
Yawwa, a nan gurin ba 'ya'yan kaɗai za ka je ka saya ba, itaciyar ka zo saya, 'ya'yan kuma suna tare da ita. Sai ka sharɗanta wa mai sayarwa ka ce ni na saya ne tare da duk abin da ke tare da ita. Nan ya halatta, sun da dama ai abin da ake jin tsoro itace naka 'ya'ya nashi, yanzu kuma ya zama da itacen da 'ya'yan da naka ne. Ina fatan ka fahimta. Wannan yana cikin sura al'amura guda uku da aka yi istisna'in su dangane da bai'ul gharar. Akwai nau'i na garari a ciki amma an yi istisna'in sa saboda lura da cewa ka mallaki har itacen. Ina fata an fahimta. Amma can rigima na iya tasowa saboda itacen ba domin duk wanda ya zo sai itacen dabino, galibin wanda ya zo sai itacen dabino, shin manufarsa 'ya'yan da ke sama ko kuma itacen? Kaga wannan 'ya'yan riba kafa ce a wajensa, kaga bai damu da su ba. Da haka ko da sun lalace shi itacen yake so, don saboda shekara mai zuwa kuma zai sake amfanuwa da shi. To shi yasa aka yi ta samu a wannan babin. Amma duk wanda ya zo sai 'ya'ya, kaga bukatarsa ta 'ya'yan ce, yanzu ko ba tabbas din kai wannan labari ko rashin kai wasu, shi yasa sai aka haramta a wannan ɓangaren. Ina fatan ka fahimta. Wannan ke cewa ya halatta amfani da kayan jingina kamar TV ko mashin ko keke da izinin mai shi?
Da TV da keke da mashin bana jin za su ci maka wani abu, sai in ne kai ne kaga dama, sai in ka hau ne mashin zai sha mai ko ya buƙaci a yi masa juye, amma in yana ajiye ai ba zai sha maka mai ba. Da haka zaka ajiye ne, ba za ka yi amfani da shi ba.
Kamar da izinin mai shi nan da ya ce.
Wato abin da yasa na yi shiru akan wannan, saboda sai ya zanto mu'amala biyu cewa kai ta lokaci guda. Yanzu idan ka yi amfani da shi da izinin mai shi, bayan kuma jingina ne, abin da asali ba za a yi amfanin ba, sai ya baka izini ka yi amfani da shi. Idan wani abu ya faru bisa ga tsayi, rigima ba za ta iya tasowa ba. Saɓanin in aro ne kawai ya baka ba alaka da jingina, akwai saukin al'amura dan wani abu ya faru. Amma yanzu a nan gurin yana jin kana bin sa kuɗi, kuma yanzu gashi abin hawa suna wurin ka a matsayin jingina, kuma ka hau ka lalata, kaga rigima za ta iya faruwa. To ita wannan rigima ita shari'a take gudu. Abu na ƙarshe, wannan yana tambayar ayar nan da ke cikin suratul hajji, aya ta ƙarshe, musamman wajen lamirin huwa sammakumul muslimina. Wato faɗin Allah ta'ala wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'alan nas wa aqimu salata wa atu zakata wa tasimu billah huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allah na cewa wajahidu fillahi haqqa jihadi. Wajahidu, ku yi jihadi. Abinda ake nufi da jihadi dama yunkuri ko gwagwarmaya. Ku yi jihadi ko dukkan wani yunkuri fillahi cikin tafarkin Ubangiji, don fi sabilillahi ne, kamar da mudaf da mudaf ilayhi, sabil mudaf, lafzul jalala mudaf ilayhi. Yaso da dama ya halatta cikin larabci a goge mudaf a ƙyale mudaf ilayhi. Wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi yunkuri cikin yada kalmar Allah haƙiƙanin yunkurin da ya kamata ku yi. Ku waji tabakum, shi Allah shine ya zaɓe ku, wato ku al'ummar wannan ƙarshen zamani, ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ne ya zaɓe ku, ya kawo ku zamanin mafificin annabi, zamanin mafificin littafi. Inda Allah ya ga dama mu na cikin masallacin nan sai a yi mu lokacin Annabi Shu'aibu ko lokacin Annabi Lut ko lokacin Annabi Musa, ba lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Amma saboda zaɓe na Ubangiji sai ya yi mu lokacin mafificin jakada, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalle wannan ba ƙaramin zabi ba ne ba, ba karamar baiwa bace ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, yana daga cikin nau'in zaɓin bai sanya muku kunci cikin addinin ku ba. Duk abin da yake kunci shari'a ta kore shi. To shi ne malamai ke cewa kunci kala kala ne. Yana daga cikin kunci irin wanda dan adam ke jawa dan adam, yana daga cikin kunci wanda Allah ke dora wa dan adam. Kamar kunci da dan adam ke jawa dan adam, duk wanda ya zo da ke ka ya ƙwace maka dukiyarka, wannan ya kuntata maka ko bai kuntata maka ba? Wannan abin da yayi, shin shari'a ta halatta masa ko ta haramta masa? Ta haramta masa. Ashe kenan bata samu hukunci ba, bata yadda wane ya cuci wane ba, bata yadda su wane su cuci su wane ba. Haka kuma cikin abin da Allah ya wajabta, sallah a asalin lokacin da aka wajabta ta sallah 50 ce. Manzon Allah na neman rangwame ana rage biyar biyar har ta dawo biyar. Karshe Ubangiji ya ce hunna khamsun wa hunna khamsun ma yubaddalu alqawla ladayya. A je a yi su biyar din, amma za a ba da ladan 50, ba a canja magana wuri na, inji Ubangiji ta'ala. Shin rage ta daga 50 ɗin nan ya dawo biyar ba akwai sauƙaƙawa ba? Lallai an kore kunci. Shine wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim, tafarkin babanku kenan Annabi Ibrahim alaihi salam. Abin nufi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi kamanceceniya da shari'ar Annabi Ibrahim a cikin bangarori masu yawa. Kamanceceniyar da ke tsakanin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim ta fi kowace irin kamanceceniya da ke tsakanin shari'ar wani annabi zuwa wani annabi. Ko alal akalla mu ce ta fi kamanceceniya da ke tsakanin shari'ar Annabi Muhammad da sauran annabawa. Ta Annabi Ibrahim ta fi kusanci da ta annabi. Shi yasa ya dama ake cewa millata abikum Ibrahim, fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina, shine ya sa muku suna musulmai min qablu, tunda, wa fi hadha, haka kuma a cikin wannan duk shi ya sa muku suna musulmi. Ya sa muku suna musulmi tun da can, Haka ya kusa muku suna musulmi a yanzu. To wane ne wannan wanda ya sa mana suna musulmi? Allah madaukakin sarki ko Annabi Ibrahim? Shi ma abin da ya tambaya kenan, dama yake so ya sani. Tambayar da yana so ya sani, wane ne ya sa mana suna musulmi? Saboda me aka ce Annabi Ibrahim ne? Shi ne damiri, abin da zaka ce damiri ya udu ila aqrabi mazkur kenan. Wato lamirin suna Annabi Ibrahim ne a kusa, dan haka shi yafi dacewa a ce shi ake nufi da huwa. Lamiri ya udu ila aqrabi mazkur. Ka go me yasa ka ce Allah ne? Huwa sammakum almuslimina min qablu. Eh, zai ɗauki mai, zai ɗauki ma'anar Annabi Ibrahim, ya ɗauki kuma ma'anar a wannan kifa da ne kai kawai dan dai idan ka fada can mu ce ka ce ka dace a can gurin. Amma zance mafi inganci cikin zantukan malaman tafsiri ƙarƙashin wannan lamirin huwa yana komawa zuwa ga Ubangiji, dan asalin zancen kenan shi ya umarni wa jahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Kaga duk dama'ir din gaba ɗaya sun shafi Ubangiji ne, dan ya ce wajahidu fillahi, tunda ya kawo lafazul jalala ba sake mai ta sunan shi ba, sai ake ta kawo lamiri haqqa jihadihi huwa jitabakum. Wane ne wannan huwa din? Ubangiji. Wa ma ja'ala, kaga ja'ala fi'li madi ne, yana buƙatan fa'ili, fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa ya'udu ala man? Ala lafzul jalala. Wa ma ja'ala alaikum huwa fi din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum, duk ya'udu ila Allah ta'ala. Domin idan aka ce sai ya ce huwa sammakum muslimin min qablu, tun da can ma shi yasa muku suna musulmi. Wa fi haza, kuma shi yasa muku suna musulmi fi haza cikin wannan littafin na yanzu shine me? Alqur'ani. To tun da can kaga daɗin nan ba iyakance ta da wani zamani da ya wuce baya ba na shekara kaza ko na shekara kaza, tun asalin farkon duniya shi Allah shi ya sa musu suna mai musulmi, wanda Annabi Ibrahim tun asalin farkon duniya yake. Yanzu misali da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim wa riga wani zuwa? Kuma tun lokacin Annabi Nuhu musulmai sunansu musulmi. Don ga kissar Bilqis lokacin da ta zo wajen yasa aka ɗauko, ko da ke Bilqis Annabi Sulaiman ke son ce. A okay, wannan ta Annabi Sulaiman ce. Akwai ta Annabi Nuhu alaihi salam. A yawwa.
A cikin suratul Yunus ma ce wa mutu ana akuna minal muslimin.
Eh,
Shi ma Annabi Nuhu ya faɗa suratul Yunus.
wa umirtu
Ana akuna minal muslimin.
cikin suratul Yunus, taimake mu da ayar. Watlu alaihim naba nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkalt fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajri illa ala Allah wa umirtu an akuna min almuslimin. Kuna ita ce ayar, wa umirtu an akuna min almuslimin. Kaga shi ma an umarce shi zama min almuslimin. Ashe kenan shi kuma shi ba shi yasa kansa ba, Allah ne ya sa masa. Kaga min qablu din kenan tana da tsawo tun kafin zuwan Annabi Ibrahim alaihi salam, musulmi sunan su musulmi. Dan haka huwa sammakum muslimin kenan, Allah ta'ala huwa allazi sammakum muslimin min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Da haka dai zance mafi inganci ad-damir fi qawlihi huwa sammakum muslimin ya'udu ila Allah la ya'udu ila Ibrahim alaihi salam.
Nan da ya ce millata abikum na mana wannan nasaba ɗin nan da yasa me jawo shi khabaru kana ne ko ne ya ce millata?
Ba khabaru kana ba ne ba, maf'ulan bihi ne, fa'iluhu ana kaddara masa fi'ili din, kamar ilzamu millata abikum Ibrahim. Babi ne a cikin nahwu da ake kira al-ighra, zaburar da mutum kan ya lizinci kaza, sai a shafe fi'ilin amr din a kawo maf'ulan bihi mansub kai tsaye. Ina fata an fahimta. Kamar yadda lokacin da annabi ya zo barin duniya yana cewa as-salatu as-salata wa ma malakat aymanukum, as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum, as-salata sai kawo ta bin nasaba, ma'ana ilzamu salata, ilzamu salata wa ma malakat aymanukum. Yawwa, kamar yadda ke cewa as-sakinata sakina lokacin da ya taso daga Arfa akan hanyarsa ta zuwa Muzdalifa, yana cewa as-sakinata sakina, bi ma'ana ilzamu sakina, ilzamu sakina. Al-ighra kenan a cikin babun naka wanda yake cewa akaka akaka inna man la akhul lahu, har zuwa ƙarshen baiti. Kaga akaka akaka yani ilzam akak, ilzam akak.
Akramakallah. Akwai wata aya mai kama da wannan.
Ita ce wace?
Kul inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati, har zuwa ƙarshe da yake cewa ana awwalul muslimin. To mun yi mujadala da wani ɗalibi kan ana akan cewa shin wannan Annabi Ibrahim ne aka umarce shi da faɗin haka ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Nan ma muna buƙatar a taimaka wa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka umarta da wannan. Manzo Allah aka umarta da wannan. Don idan ka biyo siyakin ayoyin za ka fahimci haka. Faro daga man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wa ma kana mushrikin. Qul inna salati, nan qul innani hadani, qul wa aka umarta ya ce haka? Manzo Allah yana ba da labarin akan an shiryar da shi kan tafarkin Annabi Ibrahim, ko ba haka ba? Sai kuma aka sake umartan sai ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Duk da Annabi Muhammad ake a nan gurin.
Kalmar awwalul muslimin shi ne ya ɗan ba mu matsala.
Cewa me?
Kalmar awwalul muslimin
Awwalul muslimin, ya za a ce Annabi Muhammad shine awwalul muslimin? To da wannan ne waɗansu daga cikin sufaye suke kafa hujja cewa Annabi shine farkon halitta, wanda wannan kuskure ne. Cewa farkon abin da aka halitta a duniya shine hasken Annabi Muhammad, daga nan aka halicce shi, wannan kuskuren zance ne. Farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami, kamar yadda hadisi ya tabbata. Allah ce da alƙalami ya rubutu, alƙalami ya ce mai zan rubuta? Allah ce rubuta duk abin da zai faru a duniya har ya zuwa ƙarshen ta. Alƙalami ya ci gaba da rubutun abin da abin nan. Amma a cikin mutane farkon halitta shine Annabi Adam. An fahimta ko? To amma sai su ce farkon halitta shine Annabi Muhammad. Da aka ce me hujja, sai su kawo wannan ayar. Dan Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. To wannan awwaliya ce ta shine farkon musulmi cikin al'ummarsa, dan kowane annabi sai ya fara yin imani sannan a gani ayi koyi da shi. Amma ba wai awwaliya ce ta farkon halitta ba. Ina fata an fahimta. In ba haka ba Annabi Musa ya faɗi haka, shi ma sai zama farkon halitta kenan. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Annabi Musa ma faɗa haka, to farkon halitta ne shi ma? Kaga dole a ce shine farkon mu ne cikin al'ummarsa ko? To nan ma Annabi Muhammad shine farkon mu ne cikin al'ummarsa. Wannan shi dace da shari'a kuma shi dace da hankali. Domin idan ka ce shi ne farkon halitta, ya ci karo da shari'a, ya ci karo da hankali. Domin a shari'a dai gashi an nuna mana farkon halitta alkalami, in a cikin mutane ne Annabi Adam, an halicce shi kan zira'i 60, tun da kansa ake rage halitta zuwa yau, ake rage tsawon halitta zuwa yau. To kuma za a shigar da mutane aljanna cikin wannan halittar ta farko ta Annabi Adam. Ina fata an fahimta, kowa tsawon sa mai zira'i 60. To idan ka zo kuma bayani, su da kansu sai su zo bayani na bayanin manzon Allah a cikin daren Maulidi, sai a ce shine Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan wane ne dan wane ne dan wane ne dan wane ne dan wane ne. To wannan dan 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 din da aka samu har jeri nawa, to kuma shine kuma farkon halitta. To ya aka kuma farkon halitta kuma ya zama dan wani? Kaga hankali bai zai karɓi wannan ba. Domin duk wanda aka ce yi mana tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da idan kana itikadin shine farkon halitta sai ka ce kawai shine farkon halitta, sai kai shiru. Kaga ba maganan iyaye kenan da za ka kawo. Amma a ce waye mahaifinsa, ka ce Abdullahi, kakansa Abdul Muttalib, waye Hashim, waye kaza, har ka tafi ka tafi. Wace ce mahaifiyarsa? Aminatu bintu Wahab, kaza kaza ka tafi. To ya aka yi zama farkon halitta kenan? Dan lallai ba yadda za a yi wani mutum mai lafiyayyen hankali ka zo ka same shi suna tafiya da ɗansa, ya ce wani ɗana ne, na haife shi shekara ta kaza, sai kuma kai masa tambaya ta biyu ka ce kai da shi waye girma wani? Kaga ba zai yiwu ba. A hankali ne ba za a karɓi wannan ba. Da ka faɗa haka sai sake kallon ka karo da biyu kuma shi yanzu ya ga wani mataki zai ɗauka da ya rabu da kai lafiya. Dan lalle ba zai yiwu ba. To dai wannan wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana siffanta shi ne da abin da Allah ya siffanta shi da shi. Wato ƙarfin soyayya da aka ce aiwa annabi bata baka dama na ka jingina masa duk abin da kaga dama ko kake so ba da sunan soyayya ko girmamawa. Sai da abin da Allah ya tsara shi ake girmama annabi da shi, kuma Allah ya tsara ta hanyar haka ne ake nuna so ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To galibi waɗanda suke tafarkin bid'a ba sa gane haka, sai.
Sai su kawai soyayya za ta sa ko me so ga dama su faɗa wa annabi, wanda ko ba haka ba ne ba. Ko soyayya za ta sa kowace irin sufa su ga dama su bashi, wanda ko ba haka ba ne. Bakinka da ayyukanka duk an riga an musu linzami da dabaibayi da nassoshi na Alkur'ani da hadisi. Ba za ka faɗa abin da ka dama sai abin da nassi ya dakatar da kai. Allah fahimtar da mu. Daga kai shikenan, daga kai shikenan.
Malam, wasu malamai ne bana suka ba da fatawa a Saudiya cewa idan mutum ya tafi da niyyar aikin tamattu'i, aikin hajjin tamattu'i, idan ya yi umara zai iya yanka kafin 10 ga wata. Sai wasu suka je suka yi, sai wasu kuma suka zo suka ce duk wanda ya yanka kafin 10 ga wata, wannan yankan bai yi ba, sai ya sake yi. Wasu suka je suka yi yin haji.
Wannan gaskiya ne, dukkan wanda ya yanka yana hajjin tamattu'i ya yanka kafin 10 ga wata, yankansa bai ba, sai ya saki. Mun rasa gaggawar da mutane suke, kuma akwai malamai da suke ba mutane irin wannan fatawar, musamman mu daga nan Najeriya. Sai mutum ya je ta yankansa kafin 10 ga wata, kuskure ne. Duk wanda ya yanka kafin yankansa, yankan bai ba. Ba an yanka dole sai ranar sallah, domin ababen nan guda huɗu dukkanin su ranar 10 ga wata ake yin su. Farko jifan Jamratul Aqaba, na biyu yanka, na uku aski, na huɗu tawaful ifada. A haka suke bin juna. Kaga da aski da yanka aka kawo su lokaci guda. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Kar ku yadda ku yi aski har sai bayan kun riga kun kai dabba wurin yankan ta kun yanka hadaya. To aski ranar yaushe ake yin sa? Yanzu duk wanda ya ce ya halatta kai yanka kafin sallah, kenan ya halatta kuma kai aski kafin sallah. Ya halatta ka je kai tawaful ifada ka huta kafin sallah, ba ka cikin taro. Ya halatta ka je kai jifa na Jamratul Aqaba kafin sallah, domin duk rana ɗaya ake yin su. Ba a yi kafin ranar, amma bayan ta ana iya yi. Misali baka samu damar yin tawafi ba a ranar 10 ga wata sai 11 kai, ya halatta. Misali baka samu damar yin yanka ba ranar 10 ga wata sai 11 ko 12 ga wata, ya halatta. Amma kafin ta ba za ka yi ba. Ita da kwanaki 2 da suka biyo bayan ta ya halatta kai. Ga wannan ka'idar kenan. Duk abin da suke dogara da shi magana ce cikin sharhin Mukhtasar Khalil, kuma ko a Malikiya ita ce magana mai rauni. Maganganu guda biyu ne, da wadda ta ce ta halatta da wadda ta ce bata halatta ba. To wadda ta ce bata halatta ba shine al-mashhur min mazhab al-Imam Malik, ko da cikin sharhin Muktasar. To amma sai malamai sai ta faɗa, sai ga wai gaggawar mai mutum yake yi. Kai fa ba zaka je ka kama dabbar ka yanka ba, kuɗi zaka bayar a yanka, amma ka musu ka je ka yi kafin ranar.
A wasu sukan je su saya da su je su yanka da kansu.
To in suna son su saya su yanka da kansu sai su je ranar. Kuma in mutum ba baya in cunkoso yake jin tsoro a ranar, ya bari sai washe gari sai je yanka, duk ya halatta. Washe gari idan ka je ba kowa a wurin zaka yankan ka. Kai ko da ranar ka je in ka bari sai bayan azhar ko bayan la'asar cikin sauƙi zaka je kai. Ni na taɓa zuwa da kaina na yanka. In bakwai muka haɗa kuɗi lokacin muna ɗalibai muka sayi raƙumi, tunda ya halatta mutum bakwai sai raƙumi ko sa. Muka je muka ce da kanmu za mu soke kayan mu, mu raba naman mu da kanmu. Ka san mayankar guda biyu ce, akwai ta zamani wadda take abin nan, akwai kuma local tana nan ai da take local mayanka. Sai muka tafi can. To dan mutum yana son ya je ibadarsa zai je cikin sauƙi, babu wani abu nan, amma dai kar mutum ya yi yadda ransa yake so sai yadda shari'a ta tsara masa. Kaga misali kamar jifa ne, sai mutanen masu je su yi jifa kafin zawali ranar 11 da 12, sai su je su yi jifa kafin ranar ta tsakiya, wanda lokacin da bai ba. Amma malamai za ka sun ja mutane an ja yi jifa, kaga duk wanda ya lokacin bai ba, ba ta yi ba. Ka'idar kenan, dole sai rana ta bar tsakiya azhar ta yi kenan. Kaga wani abin da yake ya halatta kuma shi suke jin tsoro shine yin ta cikin dare. Yanzu ranar 11 ga wata idan taro yayi yawa sai ka ƙyale jifar ka bari sai bayan isha'i ka je ka yi, kai kadai zaka je ka yi jifar, ba kowa a wurin, duk an gama an zubar da takalma an yi dake dake an tafi, ka je ka yi jifar kai kadai. Sahabbai da dama cikin sahabban manzon Allah sai bayan isha'i suke zuwa su je su yi jifa.
Akwai wanda ya tafi ya ɗebi ayarin mutane suka tafi da safe, sai suka je suka yi, sai yake gaya masa cewa ai ana buƙatar sai rana ta yi zawali. Sai ya ce a'a, rana in ta yi zawali an fi so ne sai ka yi zawali, amma an kai da safe.
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Illar dai shine malamai da suke sanar da mutane irin wannan fatawoyin. Su kuma akwai malaman da su wato kamar suna jin tsoron wanda za su yi wa fatawa, za su fakaici mai kake so sai su gina ka kai sai a tafi. Musamman idan kai wani babban jami'in gwamnati ne, sai kana son hutu ce ai ya halatta, ai daidai ne. Mai wayan fatawa sai ce wancan ya halatta, wannan ma ya halatta, ko kuma duk magana ce eh maganganu guda biyu ne, waɗansu sun ce ya halatta, waɗansu ce dan ya baka dama dai ka ɗauki wanda suka ce ya halatta. Wannan ko kuskure ne.
Allah ganar da mu. Sai mu dakata haka, ina jin sai haƙuri. Gobe muna nan, jibi muna nan, gata ma nan, gata waccan ma insha Allah.
Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ba'd. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sautul Islam Recording Center wanda ke unguwar Ɗorai Karama kusa da masallacin Juma'a na Almuntadal Islami wanda ke kan titin Fanshekara da ke Kano ke gabatar da wannan gagarumar lacca mai albarka wacce za a gabatar a kan maqasid shari'atul islamiyya, wanda shahararren malamin nan Malam Ja'far Mahmudu Adam zai gabatar a wannan masallaci na Usman bin Affan wanda ke gadon kaya. Wanda za su taimaka masa akwai shahararren malamin nan Malam Ibrahim Khalil da kuma Malam Abdulwahab Ibn Abdullah. Yan uwa, a sha karatu lafiya.
Da wani abu ga watan Sha'aban. 23, 23, 23 cir. 23 ga watan Sha'aban. A ranar da take muhimmiya ga musulmi, domin za a yi magana kan wani abu wanda yake babu wani abu za a magana a duniya sama da shi, shi ne yi wa mutane bayani game da manufar shari'a musulunci wanda ake kiransa da suna maƙasid shari'a. Domin ita shari'a musulunci, matuƙar mutum bai san ta yadda ya kamata ba, to zai zama ko da yana son ta sai ya yi kuskure wajen soyayya ko wajen aikata ta. Musamman kuma ga wani ɗan uwanmu musulmi, Allah ya ba shi mulki irin na wannan lokaci, har kuma ya zo ya yi kira ga zai ɗabbaka wannan shari'a. To amma kuma musulmi sun jahilci manufar wannan bawan Allah, kamar yadda kuma suka jahilci shi kansa addini. To da wanda ka sani cewa wannan masallaci koyaushe akan yi ƙoƙarin a yi abin da ya fi ƙarfin fire brigade approach, wato ba sai musiba ta taso a tarbe ta ba. Idan an wani abu zai taso, kafin ya zo aka tarbe shi, a yi maganin sa don kada ka zama cikin ruɗu idan ya zo. Idan kuma tsautsayi ya sa ya riga ya afku, to sai a sauri a yi maka magana don ka san yadda za ka fita. Wannan ko ya dace da Usman bin Affan. Sannan kuma wanda zai magana akan wannan matsala, wanda shi ne kusurin zamanin mu, duk da cewa dai mun zo da kusurin da, amma dai kuma a garin masu kusurin. Domin ba zan ce ba dan Alƙur'ani an ce sifar Allah ce, da sai mu ce Ƙur'ani ne zai magana. To amma tun da yake sifar Allah ce, za a ce sahibul Qur'an, al-mahir bil Qur'an ma al-kiram barara. Wanda ya san Alƙur'ani yana tare da manyan mala'iku. Kuma idan za ka yi magana kan shari'ar musulunci, to Qur'ani shi ne tushe. Matuƙar ba san Qur'ani ba, duk da za ka kan shari'ar musulunci kuskure za ka yi a ƙarshe. To kuma ya zama cewa a kazan ɗauka gariha, wanda ya sani shi zai faɗa. Tunda kamar da annabi yake cewa wanda yake so ya koyi Qur'ani kamar da Allah ya saukar da shi, ya koyi wajen Ibn Ummi Abd, Ibn Mas'ud. To ku kanku kuma kun yadda cewa hafizi ne kuma gwani masu da haka bayanin da zai yi shi ne abin da da musulmi sun fahimce shi, to da al'amuran sun yi sauƙi. Hatta mu da muke zuwa wajen karatuka da lakcoci, rashin sanin maƙasidin shari'a yana zama cikas wajen yadda za mu fahimci wannan addini. To ba tare da na dogon bayani ba, tunda kun riga kun san Malam Jafar, ba kuma kwa buƙatar a muku bayani kansa. Sai dai kawai za ku iya sanin cewa kamar da annabi ke cewa wanda Allah ya ba shi Alƙur'ani ba.
Bambancinsa da annabi wahayi. Har ma annabi na cewa wanda Allah ya ba shi alƙur'ani kuma yake ganin akwai wanda Allah ya ba wasu ni'ima bayan shi, to ya raina ni'imar Allah. To don haka zai mana bayani kan wannan manufa ta shari'a, tare kuma da muna roƙon Allah ya sa mala'ikun rahama su kewaye shi yadda zai zama ya samu damar yin bayanin da za mu ƙaru mu amfana. Mu kuma Allah ya sa mana zuciya wadda take karɓar saƙo, kuma Allah ya kawo mala'ikun da suka Allah ya ce za su kewaye jama'a da suke sauraron zancen Ubangiji. Sannan muna roƙon Allah ya gafara ya yi rahama ga Ibrahim Bawo mai shinkafa. Allah ya sa shi a firdausul a'la. Allah ya albarkaci ƴaƴansa. Allah kuma ya fi masa laifukansa. Allah ya sa su cikin yardaddun bayansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan yabo da godiya da kirari su tabbata ga Ubangijin da ya kaddara saduwar mu a wannan maraice na Laraba, 23 ga watan 8 Sha'ban, wannan shekara ta 1420 cif bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya kicibis da yammaci na 1 ga watan 12 shekara ta 1999 miladiya. Abinda Malam Ibrahim Khalil ya faɗa wajen gabatar da ni na kurakurai masu tarin yawa, Ubangiji ta Allah ya gafarta masa, ya kuma gafarta mana kurakuran mu duka. Ubangiji ta'ala ya sani, domin shi masani ne na abin da ke cikin zukatan bayinsa, cewa abin da ya faɗa na tabbatar ban kai ɗaya bisa ukun abin da ya faɗa ba na makamin da ya bani. Ina ƙirga kaina a matsayin ɗalibi wanda ke kan turbar neman ilimi har ya zuwa yanzu. Abin da aka ɗora mun na in yi magana a kai, shi Malam Ibrahim ɗin ne ya ɗora min wannan nauyin, da shi da Malam Abdulwahab. Tun ban dawo daga tafiya ba suka tsara in na dawo zan yi wannan lakcar, don kyautata zato da suke na cewa kila zan iya cewa wani abu. To sai na roƙi, ko kuma ni ma na yi musu tutse irin yadda suka yi mun, domin sai na rubuta takardar sanarwa da kaina, na kuma rubuta sunayensu a jiki, don in sun ki zuwa su ma sun san sauran auren su. Malam Ibrahim Khalil kila bai san cewa shi zai gabatarwa ba sai ɗazu da la'asar. Kawai jiya ana ta ba da sanarwa cewa shi ne zai gabatarwa ko kuma yana cikin wanda ya fi lakta. Hikimar haka shine don idan an sami kuskure ko tuntuban harshe su tallafa mun cikin abin da zan faɗa. Maudu'in wannan lakta, duk da cewa ina jin za ta zanto a taƙaice ƙwarai da gaske, maqasidu shari'a, manufofin shari'ar musulunci. Babu wani irin abu da wani zai gabatar da shi ya zanto cewa baya da manufa wajen gabatar da shi, matuƙar dai wanda zai yi din lafiyar sa kalau. Ballantana kuma Ubangiji ta'ala, mahalicci kowa, mahalicin komai. Idan an ce maqasidu shari'atul islamiyya,
Sai mu bi kalmomin daki-daki kafin mu je zuwa ga rassan da ke cikin mawdu'in. Maqasid jam'i ne na kalmar maqsid, wanda kalmar maqsid ga masu binciken harshen Larabci sukan ce masdarun mimiyyun, masdari ne da ya fara da mim. Akan ce qasada yaqsidu qasdan, akan ce qasada yaqsidu maqsidan, ya zanto kuma duk ma'anar su ɗaya. Abinda ko ake nufi da maqsid ko alqasdu a Larabci, fuskantar abu, tsayawarsa daidai wa daida, adalci, tsakatsakiyar abu ba tare da ya wuce inda ake bukatan wucewarsa ba. Ga dukkan mai bincike kan harshen Larabci haka zai samu a cikin kamus da sauran ma'ajin na lugar Larabci. To idan an ce kuma shari'a a Larabci, ana nufin addini, ana nufin kuma tsari, abun bi. Amma asalin kalmar yadda suke, kalmar shari'a da kalmar ashar'u da kalmar ashir'atu, dukkaninsu Larabawa na yin amfani da su domin idaniya ta ruwa wanda ba ta yankewa ko rani ko damuna, wanda ko da lokaci ruwa na bubbuga, wanda ke zama sanadiyyar rayuwar bil'adama, wala Allah kuma har dabbobinsu. Amma idan an ce a shari'a a cikin yaren malaman shari'ar Musulunci, domin fayyace ma'anarsa, daga cikin su akwai Shekul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce ismu shari'ati wa shar'i wa shir'ati fa innahu yantazimu kull ma shara'ahu Allah ta'ala min al-aqaid wal a'mal. Idan an ce shari'a, ya ƙunshi dukkan abin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta wa mutane, imma wanda za su kudurce a zuci, imma wanda za su aikata da gabbai. Abin kudurcewa a zuci kamar yadda da ɗayantakar Allah ɗin ta fuskar rububiyya da uluhiyya da kuma ta fuskar sunayensa da sufofinsa, kamar yarda da mala'iku, kamar yarda da wuta tare da cewa mu taɓa ganin ta ba, kamar yarda da aljanna tare da cewa mu taɓa ganin ta ba, kamar yarda da sirati da mizani da sauran al'amuran da Allah ya ba da labarin za su faru a ranar tashin kiyama. Wannan duk suna cikin abin da ake kira shari'a, domin abin da zuciya ke kudurcewa. Haka kuma abin da gabbai ke aiwatarwa, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar aikin haji, kamar salatul jinaza, kamar wato raka mamaci a je kuma abin shi a kabari, kamar kyautata wa makwabci, kamar da'a ga iyaye, kiyaye haƙƙin mata, ƴaƴa da sauransu. Duka waɗannan tsare-tsare ne da Ubangiji ya shimfiɗa su da dokoki da ya zana su a cikin littafinsa ta hanyar harshen manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan suna karɓa sunan shari'a. A wani wurin sai ya sake cewa a shari'atu hiya ta'atu Allah wa rasulihi wa ulil amri minna. Idan kaga an ce shari'a, shine da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da'a ga majibinta lamarin mu, ko mu ce shugabanni ko mu ce malamai, kamar yadda aka yi saɓani cewa su waye majibinta lamari. A wani wurin kuma ya sake cewa haqiqatu shari'a ittiba'ur rasul sallallahu alaihi wa sallam, ittiba'ur rusuli alaihi salatu wa salam wa dukhulu tahta ta'atihim, biyayya ga manzannin Allah da Allah ya turo da kuma shiga ƙarƙashin yi musu da'a. Wannan shine abin da ake kira haƙiƙanin shari'a. Waɗannan bayanai na Sheikhul Islam suna cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 19 a waɗansu shafuka masu yawa, tun daga shafi na kaza zuwa shafi na kaza. To yanzu mun gama da maqasidu shari'a. Tun daga inda na fara magana zuwa nan, idan na ce maqasidu shari'a, ina nufin manufofin shari'a. Idan kuma aka tambaye ni menene shari'a, sai in ce shine abin da Allah ya shar'anta, ko na aqida ko na aiki. Menene dalilin da yasa Allah ya shar'anta mai yadda akwai wuta, akwai aljanna, akwai sirati, akwai shi Allah din, akwai mala'iku? Menene dalilin da yasa Allah ya shar'anta mu yi sallah, mu yi zakka, mu yi aikin haji, mu rinsa idanunmu, mu daina kallon haram, kar mu ci dukiyar haram, kar mu ci dukiyar ƴan uwanmu? Wannan shine maqasidu shari'a. Sai ya rage al-islamiyya, maqasidu shari'ati al-islamiyya, ita shari'ar ta musulunci. To menene kalmar al-islam?
Ba wai raina hankalin mu ne ba in ce ba mu san kalmar al-islam ba, don haka kuke da kisar in faɗa muku ita. A'a, abin nan ne da Hausa yake cewa tuna baya shine roƙo, kuma waiwaye adon tafiya. Al-islam a larabce yana nufin al-inqiyad, jayuwa. Duk inda aka ji an ce jayuwa, ba kai ne ka nufa ka je wajen ba, wanda ya fi ƙarfin ka ne ya Kwankwaso ka kuma sai ka bi. Lafazin al-inqiyad abin da yake nuna wa kenan.
Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai Allah ya kama gobe insha Allah. Duk wanda yake da buƙata ta alheri, Allah shi biya mana gaba ɗaya. Kuma
Tamfare da idan ka